Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. Haka Dr. IS ya ci gaba da tunanin abubuwa da dama game da lamarin abokinsa Dr. Mas'ud. A can ƙasan zuciyarsa tausayin Mas'ud yake yi, ya tabbatar akwai wata damuwa a tare da shi da yake son ɓoyewa a tare da shi ɗin. Amma duk da haka zai ci gaba da kwantar masa da hankali ta yadda zai rage damun kansa, domin yana matuƙar son abokin nashi Mas'ud, kuma yana son ganin shi cikin walwala tare da kwanciyar hankali. Wannan kenan. Hajiya Sakina ta kasa samun kwanciyar hankali ga rashin sanin takamaimai inda ɗanta Dr. Mas'ud yake, ga rashin kwanciyar hankali da ya dame ta, ko da yake ta ɗauki duk alhakin abin da ya faru a kansa ita ce sila, domin ita ce isnadi. Don haka dole ta nemo duk inda Dr. Mas'ud ya shiga. Gashi dai yanzu tana nadamar abin da ya faru lokaci guda ta yi sanadiyar wargatsewar rayuwar gidansa da gidanta. To wani ɓangaren kuma tana ganin ƙanwar Hajiya Kubura ta taka muhimmiyar gudunmawa wajen wargaza rayuwar Mas'ud shi da matarsa. Lallai kam yanzu ta gane illar da a baya ta kasa ganowa, duk da cewa ta san irin tarbiyyar da ɗanta ke da shi. Dr. Mas'ud bai taɓa yi mata musu akan wani abu da take son yayi ko ta umarce shi da yayi ba. To amma lokacin da ƙanwarta ta zo mata da shawarar haɗa aurensu da Na'ima, ba ta yi wani la'akari na faruwar wani abu mara amfani ba, sai kawai ta kalli abin a matsayin wani babban abin farin ciki da zai ƙara danƙon zumunci da kuma samun haihuwa ga ɗan nata Mas'ud. Wannan shine dalilin da yasa ta tsana Asma'u lokaci guda, tana zargin ko ta mallake mata yaro ne, saboda ganin duk yadda take son fahimtar da shi alherin aurensa da Na'ima, amma ya kafe a wuri guda yana nuna hakan ba matsala zai haifar ba, yayin da ita kuma take ganin yana ƙin amincewa ne saboda baya son aiwa Asma'u kishiya dan ta asirce shi ko kuma dan kar ya ɓata mata rai. A yanzu kam ta gane abin da ɗanta Mas'ud ke gudu, wato ƙin Na'ima da yake yi ba yana ƙinta bane ba, halin mahaifiyarta yake ƙi, duk da kasancewar Hajiya Kubura a matsayin uwa take a gare shi, ita kuma Na'ima ƙanwa ce a gurin shi. Gashi yanzu tun ba a je ko ina ba lamarin ya taɓarɓare, dole ta nemo mafita. I na ce dole ta nemo mafita. Nan Fatima ta fito daga ɗaki ta samu Hajiya a zaune, ta zuba tagumi da hannu bibbiyu, idanuwanta sun cika da ƙwalla. Duk da cewa Fatima yarinya ce, amma hakan bai hana jikinta yin sanyi ba. Ta fahimci damuwar da ke tare da mahaifiyarta ya yawaita, gashi kuma tana damun ranta sosai. Nan dai Fatima ta iso gaban Hajiya ta durƙusa tare da dafa gwiwoyinta. Muryar Fatima cikin tausayi da alamun mutuwar jiki ta buɗe baki ta ce, "Umma, me yake daminki?" Nan Hajiya ta ƙura wa Fatima idanuwa cike da damuwa, sannan ta girgiza kai ta kuma ce, "Fatima, ba komai ke damuna ba sai rashin sanin inda yayanki ya shiga." Nan Fatima ta sadda kanta ƙasa, ita ma sai ƙwalla ta tara a cikin gurbin idanuwanta, ta ɗago kan nata a hankali tana kallon Hajiya. "Umma, ki haƙuri, ki daina damuwa, idan kina damuwa ni ma zan damu. Ki wa yaya addu'a, insha Allahu za a gan shi." Jin magana da Fatima ta yi sai jikin Hajiya ya ɗan yi ƙwari, ta ɗan ji daɗi a zuciyarta. A hankali ta jawo Fatima jikin nata.
Ta rungume ta tana shafa gadon bayanta, san yarinya kwana ƙara ingizar mata shiga jikinta. Haka yayanta ya taso da wayau da fasaha da kuma ƙoƙari wajen karatu. Nan ta rintsa idanta da ƙarfin gaske, wanda hakan shi ya haifar da zubowar hawayenta a kumatunta. Ta buɗe idanuwanta tana ƙara runguma Fatima da take jikinta. Lokaci guda ta dinga ganin Dr. Mas'ud da Asma'u suna gifta mata cikin ranta, sai ta ji kamar idan ta buɗe idanuwanta za ta gansa a gabanta, amma saɓanin haka sai ta ga babu kowa sanda ta buɗe idanuwan nata. Ta ga daga ita sai Fatima da har yanzu take jikinta. Nan ta saki Fatima ta yunƙura ta tashi tare da kama hannun Fatima suka nufo farfajiyar gidan. Wannan kenan. Wai tukunna ma waye Alhaji Ahmadu Daula? Alhaji Ahmadu Daula wani shahararren attajiri ne ɗan kimanin shekaru 40, yana da kuɗi sosai, ko mutum ne mai taƙama da masu gidan rana kuɗi da kuma nuna isa, ga jijji da kai da tunƙaho gami da alfahari. Ho ho ho, wani kuɗin ma sai Alhaji Ahmadu Daula. Yana da mata ɗaya da yara biyu, sannan yana da son kyakkyawar farar mace. Mutum ne shi mai son a ziga shi a kuma yabe shi, sannan yana da sha'awar ya ga an buga hoton shi a jaridu da sunan attajiri ne, kuma yana da sha'awar a nuna shi a gidan talabijin tare da faɗar sunansa a gidajen rediyo. Ikon Allah, gashi dai na faɗa, amma kuma ba mu san shi ba. Idan yayi abu aka faɗa, wato kamar kyauta ko wani taimako, to yana jin daɗi da kuma alfaharin hakan. Don haka da yawa yawancin waɗanda suke zuwa gunsa don neman wani abu sai su yi matuƙar ƙasƙantar da kansu gare shi, har ma wasu lokutan akan haɗa da kirari. Lokacin da Alhaji Ahmadu Daula ya ƙyalla idanuwansa kan Na'ima ya ganta kyakkyawa, sai duk hankalinsa ya raja a zuwa gare ta, ya ji yana son ta ba da wasa ba. Haka kuma ya samu kansa da sanya neman aurenta yadda ya sa a ransa, ko da a ce a gidansa an yi mata miji, to babu abin da zai hana shi neman aurenta. Murmushi yayi a lokacin da ya raya haka a zuciyarsa, saboda tunawa da shi ɗin attajirin mai kuɗi ne, kuma ya san kuɗi su ne ke samar da komai a rayuwar nan ta maliki yaumiddin. Amma fa a tunaninsa, ni kwana ce a tunaninsa. A ɓangaren su Na'ima kuwa an samu attajiri, sai nan da nan aka fara canza tafiya, ana taku ɗagwas ɗagwas tamkar agwagwa, ana wani rangaji da karairaya da kuma canza salo tare da yauƙi irin nasu na mata. Domin kwa caɓa ado ake yi da kaya na alfarma na kecere ni. Wani lokacin har ɗaukar kanta take tamkar 'yar wani babban mai mukami da matsayi a ƙasa. Ƙawayenta kuwa duk ta watsar da wasu da dama, an canza sabbi. Lallai kuwa na ce an canza sabbin. Wani zuwa da Alhaji Ahmadu Daula ya yi wurinta, yi mata kyautar sabuwar mota ƙirar Honda da ake kira da Highlander. Rana ta dinga washe baki tana murna kamar ta goya shi, shi kuwa sai hakan ya sa shi ƙara alfahari da nuna akwai daula.
Haba Na'ima, irin wannan daula haka sai ka ce ne miki wata gagarumar kyauta?
Alhaji Ahmadu Daula ne ke faɗin haka lokacin da ya ƙura mata ido. Na'ima kuwa sakarya ta limshe ido tare da buɗe baki lokaci guda har da guda ta yi masa wani far da idanuwa. Wow, Alhaji, ai ka gama faranta min rai, ka gama mani komai. Wannan kyauta haka, ai sai waɗanda suka tumbatsa ake yi wa irinta. Kuma ni ai dole nuna maka murna a gabanka a matsayinka na masoyina, ko da kuwa kyautar turare kai min, balantana ma kuma kyautar mota. Ah, kaga kuwa dole na yi murna. Alhaji A. Daula ya ji daɗin kalaman nata, ya ji ta ƙara shiga ransa, ta kuma fasa masa kai, don haka sai ya ce,
Ki kwantar da hankalinki, in dai haka za ki kwantar da kai a wurina, ki kuma nuna min soyayya, to zan iya miki duk wani abu da kike so a rayuwarki.
To A nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.